Kin san me? Kada ki taɓa amincewa da namijin da zai miki wasu daga cikin abubuwan da zan zayyano a yanzu. Na ƙarshen shi ne ya fi muhimmanci. Bari mu yi magana akan manya-manyan red flags da ya kamata mace ta duba idan tana soyayya da namiji. Na farko shine jajircewa. Kada ya kasance cewa zai miki saƙo ko kuma zai kira ki yau tamkar ke ce numfashinsa, gobe kuma kamar an yi ruwa an ɗauki. Kin ga jajircewa, wato consistency, ba kina tambayar wani abu babba bane. A'a, kawai yana tabbatar miki da cewa zai tsaya miki kai da fata ko da a gobe ne bayan kun yi aure. Na biyu, tsananin fushi da idonsa ke iya rufewa. Ki sani cewa wata rana daga ke sai shi a gida. Ko kuma sauran hasala idan kika masa wasu 'yan tambayoyin da basu taka kara sun karya ba. Na uku, ya wulakanta ki a gaban kowa. Ba komai bane a wurinsa ya ɗaga miki murya a gaban kowaye kuma a ko'ina. Abu na gaba shine idan wata 'yan matsala ta shiga tsakaninku, sai ya yi amfani da wani abu da kika faɗa masa a lokacin da kike cikin tsananin damuwa ko kuma wata gazawa ta ki ya cusguna miki. Wannan shi ake kira cin zali na tunani. Idan bai ganin kimarki da darajarki kuma bai damu da damuwarki ba, run. Zai miki wani abin da zai bata miki rai, amma ga mamaki sai ya juya kamar waina a tanda, ya koma ke ce kike da laifi. Na gaba, rowa. 'Yar alherin nan ta soyayya baya miki da sunan wai yana gwada ki ya gane ko kuɗinsa kike so. Maza, ku daina gwada mata da hakan, dan da mijina ya gwada ni da hakan, na tabbatar ba zan ci wannan jarabawar ba. Uwa uba, wanda bai damu da addini ba. Kin ga shi namiji shi zai jagorance ki da 'ya'yanki bisa tafarkin addini. Don haka idan akwai wasu red flags ɗin, ku sa mana a comment section. Mata, kuma zan biyo ta kanku. Kamar kullum, ni ce taku Fauza a cikin wannan majalisi nawa mai albarka. Kada ku manta ku danna like, ku yi following wannan page ɗin, ku yi commenting, sannan kuma ku yi sharing domin wasu amfana.